Hello jama'a, barkanku da warhaka, sunana Munirat Abdulsalam. Yau ina son ɗan baku takaitaccen labari ne game da rayuwana. Bayan na gama baku labarin, duk wanda ya ga dama yana iya judging ɗina, yana iya ci gaba da zagina akan dalilin da yasa na ce na bar musulunci. Okay. Na farko, ni ba a musulunci aka haife ni ba. Ina 'yar yarinya lokacin, ba zan manta ba, inda na fara son musulunci, ana zuwa idi kusa da gidanmu. Mutanen da suke zuwa idi a kowane lokaci, akwai rijiya a kusa da gidan babana. Ina zuwa riƙa cika bokitin ruwa daga cikin rijiyar din, ina ja, ina jan bokitin ruwa. Zan yi ta ja har sai kowa ya gama alwala, su je su yi idinsu su fito. Ba ni da kawaye sai musulmai a makaranta. Mahaifiyata an haife ta a cikin musulunci. So ina son al'ad, ina son tarbiyya, irin tarbiyyan da musulunci yake bayarwa, ina son irin rayuwa, ina son yadda musulunci yake koyar da yadda irin how conservative Muslims are and their lifestyle and their ideas and their ideologies da komai da komai. I just came to fall in love with it. So shi mahaifina baya son musulunci, gaskiyan magana kenan. Ni kuma ina son musulunci. Akan hakan yasa na tashi na bar gidan shi, na koma wurin 'yan uwan mamana. 'Yan uwan mahaifiyata musulmai ne dukansu, ba Krista a cikinsu. Da na koma wurin 'yan uwan mamana, suka ce ma akan cewa ba zan shiga musuluncin nan ba, ba zan yi sallah ba, saboda su sun san halin babana, yana iya zuwa ya zo ya tada musu hankali. A'a, sai da izinin ubana kafin nan zan iya shiga musulunci, sai da waye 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 waye. Suna ta maganganun nan, kowa yana ta kan surutu. Na tashi na tafi Son, garin su mamana. Bayan da na tafi Son, na je na same su a wurin, na gaya musu, na ce ni fa wannan addinin musuluncin sai na yi shi. Suna zaune, wannan ya kawo hadisi, wannan ya kawo hadisi, dalilin da zai sa ba zan shiga musulunci ba. Duk ni ban saurare su ba. Suna cikin mayin abubuwan su, na tashi ranar Juma'a da kayana, na kama hanya na tafi masallaci. Na je, ina zuwa masallaci, na ce akan cewa in liman ya gama sallah a gaya mishi akan cewa ni na zo karɓar musulunci. Ban wuce shekara 15 ba. Na tafi gidan liman, na je na karɓi musulunci, aka samu suna Munira. Bayan da aka samu wannan sunan ɗin, da na fita daga cikin wurin ɗin, aka bani zannuwa guda biyu, sannan aka bani Alkur'ani. Ina komawa gida, ban yi komai ba, na je na samu su kawunai na, na gaya musu, na ce musu akan cewa gashi nan ni fa na anshi musulunci. Suka ce to yanzu ba yadda suka iya yi, tunda na riga da na ansa, amma in na anshi musulunci, da sharaɗin zan koyi duka dokokin da yake cikin musulunci. Na ce na yadda, na karɓa, kuma zan ansa, kuma na anshi duka sharuɗan ɗin, kuma zan bi su, kuma zan yi su. Daga nan ya ce to za ki fara daga koyon yadda za ki yi sallah, za ki koyi yadda za ki yi sallah, za ki koyi kulhuwa, za ki koyi nasi, za ki koyi falaki, na baki kwana 3. Muka fara daga nan, yana kan koya mun, yana koya mun, ana koya mun, ana kai ni akan hanya, ana kai ni akan hanya. Sai Allah ya mai rasuwa, shi dan uwan mamanin da nake zama da shi. Sai na dawo Kaduna. Da na dawo Kaduna da zama wurin kanin shi a Kaduna, su kuma abin da suka fi so boko ne, mutum ya yi boko ko ka sami miji kai aure. A Yola ma wanda na fara fitarwa na ce zan aura, har mun yi magana aure, an gama magana da komai da komai, buɗan bakin shi sai ya ce ma akan cewa ai mahaifina shi Krista ne, saboda haka akwai tendency akan cewa zan iya in haifi ɗa gobe ya zo ya zama shi ba musulmi ba ne. So wannan abin da ya faɗan ɗin, ya ce dalilin da ya sa kenan shi ba zai sai ya bari ya aure ni ba, saboda gobe ina iya haifan mai ɗa wanda ba musulmi ba ne. Wannan abin ya mun ciwo sosai. So ko da na dawo Kaduna, maganan ɗin kenan guda ɗaya. Bai wuce maganan kullum akan cewa Zan zo in an riga da na ce to wannan abun yana cikin Musulunci ne ko mutane ne suke faɗan shi? Na duba na ga ba a cikin Musulunci wannan abun yake ba. Camfi ne, mutane sun camfa ne, suna amfani da shi, suna faɗan shi a koda yaushe. Ba Musulunci ba ne. Sai na ga dalilin ɗin kawai saboda iyayena ne da inda na fito, orientation ɗina ne, background ɗina ne, ni 'yar talaka ne, ni ba 'yar kowa ba ne, duka shine. A ƙarshen shine kawai abin ɗin. Na ci gaba da yin Musulunci na, ba ni da dai wanda ya koyar da ni baki ko fari ko allo ko wani abu, don na fara zama at a very early age ni kaɗai. Ina aiki, ina karatu, ina waye-waye. Ban saya na sa hankali akan addini ba. So the next thing abin da ya faru, na tsinci kaina as an atheist. Atheist yana nufin wanda bai san Allah ba. Humanist muke cewa. So a wannan lokacin ɗin I thought wannan shine zai ba da kwanciyar hankali a rayuwa. Sanda Allah karan kanshi ya ganar da ni akan cewa wannan ba shine abin da yake, ba shine abin da zai bani kwanciyar hankali ba. Ba shine abin da zai sa ni akan hanya ba, ba shine abin da zai sa ni in zama mutum ba. Na kara komawa ina kuka a masallaci, mutane da yawa har an fito an faɗa a gidan television aka ce akan cewa ina kuka a masallaci saboda Datti Assalafiy ya sa ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ba haka ba ne. Ina kuka saboda soyayyen da Ubangijin Allah yake mun. Na tashi ni ba ni da sha'awan in je in yi karuwanci ko in yi iskanci ko in yi waye-waye. Ni dai burina in samu rufin asiri, in samu rufin asiri, rufa kaina asiri, in taimaki yan uwana. Shine kawai burina a rayuwa. Ba na so in je in kwana da wani namiji, ba na so in yi karya, ba na so in yi rayuwar da ba shine nawa ba. Duk ba nawa ba ne, duka wannan ba halina ba ne. Ba na son munafici, ba na munafitar kowa. So ina zaune a cikin hakan nan, Allah ya zo ya fidda ni, na shiga cikin Musulunci. Central Mosque na Abuja sun yi ƙoƙari, sun ce ma akan cewa riƙa zuwa kowane ran Lahadi ina karɓar lessons. Amma kafin ran Lahadin ya iso, me ya faru? An fara tura min death threat kuma. An fara tura min death threats. An fara faɗa kan cewa Musulunci ɗin karya nake yi, Musulunci na karya nake yi. Duk da haka ban biye wa mutane ba. Zan yi duka abin da zan yi a social media, zan koma, zan je, zan yi sallah na, zan yi duka ibada na, duka abin da ya kamata zan yi. Ina kan fitar da hotuna a social media, but still bai derailing ɗina daga yin abubuwan da ya kamata in yi ba. I'm under contract da Mental Entertainment. Contract ɗin nan shekara 1 ne. Bayan da na shiga Musulunci, abu na farko, mutanen da suke zuwa wuri na manyan mutane ne, manya-manya, ba zan kira sunansu ba. Amma ba wanda yake fitowa da maganar zan aure ki. Sai dai ki zo ki same ni a gari kaza, ko kuma ki zo ki same ni a wuri kaza, in kwana da ke in baki kuɗi kaza. Kullum maganar su kenan. In kwana da ke in baki kuɗi kaza, in kwana da ke in baki kuɗi kaza, in kwana da ke in baki kuɗi kaza. Kun ga na yi bidiyon nan ban yi shi akan YouTube ba saboda ni zan faɗa gaskiya ne tsakani da Allah. Babu musulmin da ya fito ya ce akan cewa yana so ya aure ni, sannan ya tafi gidanmu ya je ya kalla ni ban amince akan cewa ni zan aure shi ba. Babu. Yawancin ku sai dai su duka zuwa social media suna magana. Amma babu, kuma ba wanda ya san asali na, kuma ba wanda ya san struggle ɗin da na yi a rayuwa a dalilin Musuluncin nan. Mahaifina ya ce min akan cewa kar in zauna, ya ce min akan cewa kar in shiga gidan shi. Ya ce min akan cewa da ni da shi har abada ba hanya tsakanin ni da shi, saboda na ce akan cewa ni ba zan yi, ni ba Krista ba ne, ni musulma ce. Akan Musulunci ba irin kalubalin da ban gani ba a rayuwar nan fa, ba irin abin da ban gani ba. Sannan sai a wayi gari yau, ina so ku gane wani abu. Kullum ina magana a nan akan mental health. Ban taɓa ɓoye muku struggles ɗina ba da PTSD, that's post traumatic stress disorder. Yana da kyau ku manyan ɗin ku sa ido akan wannan maganar ɗin.
Ku fahimtar da mutane su fahimci maganar mental health na mutane. Each time aka yi zagi a kaina a social media, personally yana affecting na because yan trigger ne na PTSD da nake da shi. Is a trigger. So sai yawancin mutane suke advising dina akan cewa dan Allah dan Annabi in daina responding a social media completely, kar in yi magana, ko me za a gaya mun kar in yi magana. Daga baya sai followers na dina suka fara ce ina da girman kai, ina da girman kai, ina da girman kai, bana kula mutane, kaza kaza kaza. In na zo kuma ba maganan daɗi, sai bakar magana, sai bakar magana, sai bakar magana. Ba abin da suke faɗa sai dai sai zagi, sai tsinuwa, sai tsinuwa. Kullum abun su tsinuwa, ke yar wuta ce, ke waye ne, ke waye ne, ke kaza, ke kaza. Kullum maganan ɗin kenan, ke yar wuta ce, ke yar wuta ce, ke yar wuta ce. Ni kuma ni na san da cewa ni ba yar wutan nan ba ne. Ni na san da cewa ni yar aljanna ce. Amma an bi an kafurtar da ni har ya kai level ɗin da an sa ni na je har san da na nuna duniya gabaki ɗaya. Sannan banda haka suka kara suka kira shi wai publicity, wai na yi don publicity ne. Za ka publicity da addini ne? Ko kuma ana publicity da Allah? Ko kuma Allah baya cin uban mutum in yi mai ba daidai ba? Ni san da Allah ya nuna min kanshi, wallahi azim ina aman jini a baki na hakan nan. Mai taxi ne yake faɗa a cikin mota, yana ce ki ce ashhadu an la ilaha illallah, ki faɗa. Ina ce ba zan faɗa, ban yarda da shi ba. Ina yana faɗa ina ce akan cewa sanda na faɗa ashhadu an la ilaha illallah, tukuna tukuna wannan ya daina fitawa, tukuna jini ya da video na ce akan cewa zan tafi Central Mosque. Jawo wani who are supposed to musulman ba, wani ba wanda ya ja ni a jiki. Kowa kawai wannan kafura ce, wannan kaza kaza ce, wannan kaza kaza ne. Condemnation, condemnation, condemnation. Maganar Rahama Sadau ya zo suna kan yi. As an entertainer, ban kai ta followers ba, ban kai ta jama'a ba, but na san abin da nake gani a social media. Zan yi posting hoton tafi in bari, ban shiga ba kusan kwana 2. Kowa zai iya zo aje comment din shi. To in za a biya wa nawa fa, mutane nawa ne suke faɗan duka abin da suka ga dama? So sai ina ga kaman ba laifinta ba ne. Wannan abun din ya faru kuma ya riga da ya faru. Sai na ce akan cewa na ɗaura ɗamara na zan je ma Rahama Sadau, zan faɗa akan Rahama Sadau. Sai ita kuma sai ta yi bidiyo a BBC, sai take faɗa akan cewa ita uwarta an haife ta a cikin musulunci, ubanta, ita musulma ce gaba da baya, danginta gabaki ɗaya musulmai ne, babu Krista a cikin danginta. Saboda haka bata ga abin da zai sa ta ta ce akan cewa za ta yi faɗa da mafi annabi ko kuma ta bar wani ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sai na yi comment a ƙarƙashin wannan bidiyon din, sai na ce akan cewa no wonder in aka musu magana ba su ansawa, ba su replying na mutane in aka musu magana, saboda kenan mu ba a cikin musuluncin aka haife mu ba. Sai buɗan bakin wani sai ya ce akan cewa ku shigar rana arnan banza, gobe ma za ku kara komawa. Sai na duba wannan maganar din, tuntuni haka ake ta gaya mu, shigar rana, shigar rana, shigar rana, shigar rana, ku shiga daga baya ne. Na tambaye wani, shine ke ga mace kamar camfi ne an camfa akan cewa duk wanda ya shiga musulunci daga baya in ya kara dawa kamar irin shi ba komai ba ne. And like I said, ni ina da PTSD. Abu kaɗan ne yake triggering ɗin shi ya tashi, kuma in ya tashi it can be comments on social media, it can be anything. So yana sa anxiety level ɗina ya sama. Shi yasa most of the time I mind my business. Ba na shigan cikin comment section na wasu, ba na magana. Rayuwa na ni ba na son hayaniya, ba na son tashin hankali, ba na son abin da zai bata min rai. Na je Lagos aiki ne. Hotunan da kuka gani a Bar Beach dukkan aiki na je yi. Ina aiki, ina aiki na kuma a tsakiya a cikin a wurin location muna waya da mamanmu, a tambaye ta daga Yola za ta faɗa muku. Ina sallah na biyar, kuma ina shooting na film, kuma ina yi muku na YouTube. Kuma gashi nan ni nake answering WhatsApp na business line ɗina, ba wani ba ne. Stress ya min yawa.
Aiki ya min yawa. Ina fama da managing na kamfani din, ina fama da YouTube, ina fama da waye waye, ina fama da wannan, ina fama da wancan. Na tafi Lagos ma ina ta aiki, sati na 2 ban samu bacci mai kyau da ya wuce awa 2 ba. Shigan Facebook da zan yi, sai na kalla mace yar uwata, ba ma namiji ba, tana tura min death threat, tana faɗa kan cewa za ta kashe ni. Ita kan gara ma in bar doron kasan doron duniyan nan ya fi mata, saboda ni ba musulma ba ce. Ni ba musulma ba, ni ba musulma ba. Ni faɗa da babana akan musulunci, ku ce ni ba musulma ba. In fito in nuna duniya, in tafi Central Mosque na Abuja, in je in karbi a idon duniya gaba ki ɗaya. Kun san kunyan da na ji, amma ku za ku buɗe baki ku ce ni ba musulma ba. Akwai wanda yake da aljanna ne a cikin ku, ko akwai wanda yake da wuta a cikin ku? An ka ce akan cewa ina fitowa in yi kuka, ni I'm not fake. Dukan ku a nan kuna yin kuka, sai dai na ku kilan kuna boya ne. Kamar yadda zan iya fito in muku rawa yadda na ga dama da guntun wando, haka zan fito in yi kuka abu ya dame ni, saboda ba ni da kowa sai Allah, kuma kuna ƙoƙarin raba ni da Allah a da yaushe. Ba dole ba ne yi aiki a social media din, amma akwai uban da yake ciyar da ni ne. Aikin yana paying bills dina. Akwai wanda yake paying bills dina a cikin ku? Akwai wanda yake kira na ko daidai rana, ya kike ki ci tuwo, ya kike ki sha, ya kike ki haka, ba kya zina? Ku kun san da cewa, kun san yawan matan da suke zina? Kun san da cewa ba na zina? Duka abin da nake a social media nan ba rayuwa na ba ne in private. Do you know that I am calm? Ba na son magana da yawa. You don't even know who I am, kuma ba ku san struggles ɗin da na facing ba a rayuwa. But I don't know what to say. Jiya matan nan da ta yi triggering level na anxiety na, ban san ko ta shi ne triggering ko me ne ko me ya faru ba. Kawai shine na rubuta wannan abin din. In musulunci din, in dai kisa, to ku riga da kun kashe ni psychologically. Kuna bringing ina psychologically down. Gara kawai fito in ce na fita muku daga addini din. In na faɗa haka din, kilan za ku ƙyale ni. Kilan kowa zai daina ce mu, zai daina kira na kafira. In kai ne ake kiran ka kafiri kowane rana, zaka ji daɗi? In kai ne ake kiran ka arne kowane rana, zaka ji daɗi? Me ka maganan arniya, arne, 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 kafiri, waye waye, me ka duka wannan magana? Me yasa? Na saka ƙananan kaya, na saka ƙananan kaya, ka sayi hijabi ka bani, ban saka ba. Ka aure ni, ka ajiye ni a gidanka a matsayin matanka, ban zauna ba. Ka saya min, ka mun sutura, ban saka ba. Ba wanda ya min wannan a cikin ku dukan ku. Amma tun jiyan nan ba a bar ni na yi bacci ba, sai call akan call akan call akan call. Kowa kowa yana so ya ji. Kowa kowa shi abin da ya dame shi kawai ya ji abin da yake faruwa a rayuwar mutum, saboda ya yi surutu a kai, ko ya yi magana a kai, ko ya faɗi duka abin da ya ga dama a kai. In an yi magana ku ce publicity, chasing publicity, chasing publicity. In zai chasing publicity, ai zan je in ci wani ne. In na ci wani in samu kuɗi, ko ba haka suke yi ba? In na samu kuɗi, zo ina saka manyan kaya, ina muku karya a social media, ni yar gidan wani, ni ina shigan private jet, ni ina kaza, but I'm living my true life ko a social media din, saboda ba zan iya ɓoye abu ba. Ni ba munafuka ba ce. Fitan da na ce na yi a musulunci, ku yi haƙuri waɗanda abin ya dame su. Ni musulma ce kuma zan mutu musulma. Kuma duk wanda ya kira ni kafiri yana kan shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah har abada. Na yi wannan bidiyon ne don yi warning waɗanda suke kira na kafira. Ba ku isa ku kafirtar da ni ba. Musulunci a jini na yake. Musulunci shine ni. Ko me zan yi, ba zan taɓa manta da musulunci ba. Kuma duk wanda ya kira ni porn star, ku san da cewa ana nan ana marking na comment ɗin ku, saboda za ku faɗa inda na yi porn ɗin. Duk kamfanin porn kuma da ya ɗauki hoto na ya saka a jikin videos da nake a YouTube, an riga yi sauran videos ɗin, aiki nake yi. Wallahi kamfanin ɗin za su biya. Saboda suke yi ba. I'm not a porn star. Ba da cikin duri Yana ci na. In akwai, ya fitar da shi don mai cin gusun uwarku ko masu faɗan hakan ɗin. An gaya muku akan cewa neman suna nake yi? Ba neman suna nake yi ba. Ina aiki ne a nan a social media. In kun ga ku riƙe fame ɗin ku, fame ɗin bura uba, fame ɗin durun uwa. An gaya muku da daɗi ne ma mutum yana tafiya akan hanya, mutane suna kallon shi, suna "Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi, wayyo na ga wani kaza." Tsoro ku zama celebrity da har za ku na kamar wai ina clout clout. Fuck your clout chasing. Ku clout chasing ɗin ku, ku ne clout. Clout ni a sama na san cloud yake zama. Cloud yana kan iska ne. Cloud ɗin bura uba. Za ku ne fito ne magana ku ce clout chasing. Na daina magana akan siyasa. Na fito na fara YouTube din na fa da intention na girl child education ne. Na fito na fara YouTube ɗin nan da intention na a daina shaye-shaye ne. Na fito na fara YouTube ɗin nan da intention na wayar da idon mutane ne. Kuka sani dole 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 na mai da abun din kamar magana aure, magana ma'aurata. A hankali a hankali tambayoyinku, me yasa messages 10,000 kuna gode mun? Me yasa ba zan kira ku munafukai ba? Messages 10,000 a rana, ina sayar da product ina 100,000 zuwa sama. Me yasa duka haka yake faruwa? Wannan ba munafurci ba. Kuna so na a bayan idona, kuna so na ma idon duniya. Ni kazama ce, ni munafuka ce, ni annoba ce, ni wannan ne, ni wancan ce. Duka ya rage naku. Ni abinda nake so ku sani, yawancin ku a nan kun haifu. Ba ku san yaushe za ku mutu ba, ba ku san yaushe ya yaran ku za su girma ba, ba ku san wani irin tarbiya za su samu a rayuwa ba. Ku musu fata, ku musu fata ku jima a duniya. Saboda ran da aka ce mutum bai da uwa, bai da uba, ba irin bakin wulakancin da ba zai gani ba, kuma ba irin tashin hankali na rayuwa da mutum ba zai gani ba. Amma na saya na ce ni fa akwai abubuwan da ba zan yi ba. So ya rage naku. Kun ce in yi magana, abinda zan iya faɗa kenan. Inda nake, that's where I'm at. Ba zan iya ba. If this continue, ina son musulunci. Na ɗauki online course lokacin COVID-19, throughout COVID-19 ina ƙoƙari. But if my best is not good enough to be a Muslim, if my best is not good enough to be a Muslim, sai a bari. Because ba musulunci ba ne problem ɗin, ku ne matsalan ɗin. Kuma ba zan zauna ku tayar min da PTSD na ba, kuma ba za ku hana ni cin abinci ba, ba za ku kashe ni ba, ku 'yan social media. The only thing is, wallahi ku daina discrimination ɗin nan da kuke yi, kuna juya shi zuwa sunan addini, saboda ba addini ba ne, discrimination ne, silent discrimination ne. Ba kwa son mutum ne, ba kwa son shi, ku fito ku ce ba kwa son din, sai ku daure a ƙarƙashin addini, ku fake da addini a koda yaushe. Kuma addinin nan ba haka ce a yi ba. In akwai karuwa akan titi yau, ina son nuna mata musulunci, ta ya zan yi koyar da ita? Zan je fara ce mata akan cewa ita yar wuta ne? Zan fara zuwa abinda malamai suka gaya muku kenan. Addinin Allah ne, addinin Allah ne, kuma kowa yana da right ya yi addinin din. Me yasa ni za ku hana ni right in yi addinin din? Me yasa za ku ta kafurtar da ni? Abun ya isa haka. Mun iso final bus stop yanzu kam, da ni da ku, ni ku in particular, mun iso final bus stop. Kullum wannan threats da kuke kuna so ku kashe ni ɗin nan, I am open, I am everywhere. Ku neme ni, za ku same ni. Ba komai, ku kashe ni ku huta. In na bar duniyan nan, in shi zai sa wani ya je ya bacci ya ji daɗi da matan shi, to shikenan, falillahi hamdu, alhamdulillahi. In zamana a duniyan nan, rayuwa na a cikin duniyan nan a doron kasa shine yake ba mu wani tashin hankali, yana so ya gana mutu, to ya fito. Ni ina so yadda kuke fito kuna faɗa a fili ɗin nan, ku ci gaba da fitowa kuna faɗa a fili, so da ran da na mutu, kun da kuke faɗan din, ran da wani ya kashe ni, at least kuma kuna da rabon ku a ciki. Ba wani abu ne. All the same, ba kamar da na faɗa, ba wanda ya san tarihi na, ba wanda ya san abubuwan da na gani a rayuwana, ba wanda ya san ko ni wace ce, ba wanda ya san irin struggles ɗin da na yi a rayuwa. So in kun ga dama, Don gutsun ubar ku, ku masu zagin ɗin, don kutumar babban bumbar uba ku, ku masu zagin ɗin, ku ci gaba da kira na kafura. Tuban rana, ko ba haka kuke cewa ba? Tuban rana, tunda ba uban wani ba ne yake da wuta ko yake da aljanna, ku ci gaba da kira na tuban rana. Za ku shiga aljanna saboda ku ba kwa laifi. Ku yan matan din yan durun uwa, saboda you're so cheap. Kun sai ku shigo comment na mutum, ku yi lengthy comment na addini saboda wani namiji ya noticing ɗinku, ya samu ya je a ci ku a hotel ɗin durun uwa. Ku yi lengthy comment, very lengthy one, sai a ce wannan tana son Allah, wannan ita musulman kirki ce, wannan kaza kaza, wannan waye waye, wannan me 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 duka. I'm not here for the recognition. Ina neman kuɗi na ne. Ba abin da ya dame ni. Kuma Allah nan Allah guda ɗaya ne. Kuma ina son annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk wanda ya kafirta ni ya rage nashi. Kuma ku waɗanda kuke maimakon ku ga laifin waɗanda suke comment in kun da kuna ganin laifi na damu, ku ɗin ma makiya ne, kuma munafukai ne, kuma azzalumai ne. Yawancin kuma na kore ku, na yi blocking ɗin ku a WhatsApp ɗina da daɗewa. Shi yasa kuke dawowa na kuke zuwa ku yi ta zagi na. To ku ci gaba da zagi na. Abinda na ga daman yi kuma yanzu na fara. Kafirta ni kuma ba za ku kafirta ni ba, 'yan durun uwa. Munafukan banza kai. Aljanna din ba yi shi don ku kaɗai ba. Daɗi na da Allah, shi baya kallon mutum guda ɗaya, baya kallon dukiyarka, baya kallon iya adadin tsanan da kake ma wani, baya kallon iya adadin duka abubuwan da kake yi. Shi Allah ya tashi yin abunsa, ba ruwan shi da duka wannan. Yana bi ma zuciyar mutum ne. Kuma zuciyarku yadda yake nan bakin nan, haka zai ci gaba da zama baki, ya zama baki, ya zama baki. In a kaina ne, har ku da kanku sai kun kashe kanku kafin nan ku kashe ni. Na bar ku lafiya, sai an jima. Yanzu daga nan blog ga dama ku juya story din, ku yi twisting din shi, ku ce akan cewa na faɗa ba abin da ma ban faɗa ba. On waɗanda ma suke so na gefe, wanda suke son surutu, kuma ku je ku yi twisting, ku yi duka surutun da kuka ga dama. Ba zan kare magana akan abin da ya faru jiya ba. Kuma kar wani ya kara kira na arniya, because yana triggering ɗina. Ba wanda yake bani help religious wise a cikin ku, babu. Wani lengthy messages da kuke rubuta a text message ba na karantawa. Kuma in ka zo wasu business line ɗina, in ba messages na business ba, ba na yi. So sauran ni ya rage na kowa, kowa ya je faɗa duka abin da ya ga dama, duka abin da kuka ga daman faɗa ku faɗa, ya rage na ku can ga su gada. Ni ba abin da ya dame ni.